Da iyawa ce da kila ne ban mu ciki ba don dubaran mu ba. A ce mutum yana cikin masu tsaftace masallaci, cikin na akwai inda kusa da muka fara shekara 14 da su ake ta yi har koyaushe, sai radda wani uzuri ya gitta, amma in ba haka ba ko da yaushe suna nan. Ku dage ku yi saboda Allah. Duk wanda ya zo sharan masallaci saboda wani, saboda ni ko saboda wani, ya yi aikin banza, ya yi asara. Allah ba zai bari ya samu abin da yake so ba, kuma babu lada lahira. Don haka ku dage dai da aka saba yi, ikhlasi don Allah, kowa da zai zuwa ko bai zuwa ko kaza, a dai zo a share masallaci don dai a share ɗakin Allah aka zuwa. To da Allah ku ci gaba da wannan, a sa ikhlasi. Wannan masallacin ko da aka zo yau, kun san baya cikin tsarin masallacin da muka shara, duk da yanzu mun fara fita tsari. Duk lokacin da aka ji wata babbar buƙata, to akan je a share. A wata biyu uku ana neman mu share wannan masallaci, amma dai muka je wasu domin a namu ijtihadi mun ga wasu sun fi shi buƙata. Yanzu kuma da muka zo akan shi, mun ga shi ma yana da buƙata, kuma alhamdulillah an yi abin da ya kamata. Ko da aka fito, 'yan mutane ba su wuce 10 ba, ana jin tsoron ba za a iya ba, amma kuma da ikon Allah sai Allah ya ta aiko ku, ya ta kawo ku. Kira na na biyu kamar kowane wata shine kowa ya ƙoƙari ya zo da wani. Kar ka bari kai ɗaya ka zuwa sharar masallaci. Kai ƙoƙari ka zo da wani abokinka, ka sa mutum biyu uku su zo. Duk da baka zo ba suka zo, ladarka tana nan. Duk da shaiɗan ya shige ka daina zuwa, su suna zuwa. Don haka ku yi ƙoƙari ku jawo abokan ku, gaya musu wannan labari, ku gaya musu wannan aikin alkhairi. A rubuta sunaye inda ake rubuta text message. Nawa ne ake bai? Naira 50 ne ko naira 20? Naira 20 ne ake bai, wanda su za a rubuta maka text message ran Litinin a tuna ma, a ce jibi Alhamis akwai sharar masallaci kaza, a koma tuna maka ran Laraba, a koma tuna maka ran Alhamis da safe. Kaga sai dai in baka so zuwa ba, misali a tun Litinin har ran nan da safe ana tuna ma, kaga zai sa ka sa shi cikin schedule ɗinka. Don haka duk wanda ya san bai da rajista a can, ya je ya kai naira 20 a yi mai rajista, naira 20 tak a yi mai rajista domin a dinga tura mai. Wannan naira 20 ta tura text message ɗin ce. Kaga text message ɗin da ake ta turawa, ake ta turawa, don shi ake ansa wannan. Don haka Allah ya saka muku kowa da alkhairi. Kamar yadda kuka sani, mun zo ne muna ɗan tattara wani abu, saboda da abin da muka tattara nan ne muke ƙara sayo tsintsiyoyi, muke ƙara sayo omo. Daga yau wata tsintsiya ta tashi aiki da aka yi aikin yau, shikenan ta tashi aiki. Daga yau wani omo shi da aka yi amfani da shi, shikenan ya tashi, sai an sayo wani. Daga yau akwai kuɗin transportation da ake kawo kayan nan da inda aka ɗauko su da sauransu. Don haka a yi ƙoƙari don Allah sai kowa ya sa a ga abin da za a samu a sassaka domin a ci gaba da wa'annan abubuwan. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa saboda shi ake yi. Amma dai ina ƙara jaddada muku magana ku gayyato wasu, kar ku bari bakin wuta, kuma sanyi ya taho, don haka zai yi wahala. Wani wata wani masallaci muke? A Cimarai. Wani wata muna masallacin Sheikh Abubakar Gumi da ke unguwar Rogo. In case wai koda za a tura maka text message a tuna maka, za a yi posting a tuna, amma dai tun yanzu ka san cewa wani wata ana masallacin a Cimarai, masallacin Sheikh Abubakar Gumi da ke unguwar Rogo. Yadda muke shine muna yi Alhamis ɗin ƙarshen kowane wata na musulunci. Kun ga yanzu ƙarshen wannan wata, daga yanzu babu wata Alhamis sai wani watan musulunci. To shi za ka kidan yawa da kaga Alhamis ɗin da ita ce ta ƙarshe a watan musulunci, to muna wani masallaci. Don ma ka ƙara sanin formula, ka ƙara fahimta, ko da za ka gayyato wasu, ko da baka samu text message ɗin ba, ko da kaza dai, ya kasance ka sani, ka samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa, Allah ya sa saboda shi ake, a ƙara tsarkake niyya. Sharan masallaci yana maganin girman kai. In ka yi don Allah yana ƙara albarka a rayuwa, yana sa a samu aljanna. Mun yi ta faɗi, don Allah kada wani ya hito sharan masallaci nan don wata niyya ba don Allah ba, ba don ya tsaftace masallaci ba, ba don wani abu. Ko wani kake son gani, ka hito da niyyar don Allah ka tsaftace masallaci ka gan shi, kila ka daɗe ko kana biya ce bashi, kaga sai ka riƙa shi. Amma dai kai ya zan cewa bashi ka zo biya sannan ka share masallaci. Ya zan niyyar share masallaci ka hito don Allah, don ka tsaftace ka samu lada. Sannan duk wani abu da ya zo sai Allah ya baka bonus. Duk wanda ka abu don Allah sai Allah ya bashi bonus da bai tsammani. Wanda kuma ka wa Allah wayo dubara, sai ya ga don kaza, sai abubuwa su kasance ba su to mai da yake so ba. Haka don Allah a kula, Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya taimaka. Shikenan akwai.